DW shirye-shiryen sashin Hausa.
To jama'a masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da safiya tare da fatan an waye gari lafiya. Binta Aliyu Zurmi ke muku sallama tare da farin cikin kasancewa da ku a shirinmu na wannan safiyar, zangon farko na shirye-shiryen da muke gabatar muku daga nan sashen Hausa na DW da ke birnin Bonn a tarayyar Jamus. A cikin shirin za a ji gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafin kuɗi ga al'umma da matsalar tsaro ta shafa a jihar domin kama sana'o'in da za su yi dogaro da kansu. A ranar Lahadi mai zuwa ne 'yan ƙasar Gini Conakry ke kaɗa ƙuri'ar raba gardama kan kudirin kundin tsarin mulkin ƙasar da ka iya share fagen ci gaba da mulkin Janar Mamadi Doumbouya. A Kamaru, kirar da 'yar shugaban ƙasar ta yi da kar a kaɗa wa mahaifinta Paul Biya kuri'a a zaɓen ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa ya haifar da kace na ce. Waɗannan da ma ƙarin wasu rahotannin na nan tafi a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya.
DW labarun duniya.
Amurka ta sake yin fatali da kiran tsagaita buɗe wuta a Gaza da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a kan sake ƙaƙabawa Iran takunkumi. Jamus za ta ayyana matsayarta akan buƙatar ƙungiyar EU na ƙaƙabawa Isra'ila takunkumai. Amurka ta sake ɗarewa akan kujerar naƙi tare da daƙile kiran da Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na tsagaita buɗe wuta a Gaza a cikin gaggawa ba tare da wani sharaɗi ba. Mambobin kwamitin 14 sun goyi bayan ƙudirin wanda aka gabatar tun a watan Agusta a matsayin mayar da martani ga sanarwar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi na matsananciyar yunwa da al'ummar Gaza ke fama da ita. Zaben dai ya zo ne a daidai lokacin da takunkuman yaƙi da jiragen yaƙin Isra'ila ke ci gaba da yin lugudan wuta, inda ake shirin kai wani sabon farmaki ta ƙasa. Lamarin da ya tilastawa Falasɗinawa tserewa daga gidajensu. Ƙudirin da kamfanin dillancin labaran AFP ya gani ya buƙaci tsagaita buɗe wuta cikin gaggawa ba tare da sharaɗi ba da kuma na dindindin a Gaza, wanda aka buƙaci dukkanin ɓangarorin da su mutunta shi. Kuma da kuma sakin waɗanda ake yin garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba. Amurka ta sha yin watsi da wannan buƙata, wanda ko a watan Yunin da ya gabata ta yi amfani da ƙarfin kujeranta na dindindin wajen marawa Isra'ila baya. A gaba a yau ne ake sa ran kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya zai kaɗa ƙuri'a don maido da takunkumin karya tattalin arziki da aka ƙaƙaba wa Iran saboda shirinta na samar da makamashin nukiliya. A shekarar 2015 ne Birtaniya da Faransa da Jamus suka sanya hannu kan yarjejeniyar dakatar da Tehran daga mallakar makaman nukiliya. A cewar ƙasashen da suka cimma yarjejeniyar ta shekarun baya, Tehran ta karya dokokin da aka cimma, sai dai Iran na ci gaba da musanta hakan. Majiyoyin diflomasiyya sun bayyana cewa shugaban Faransa Emmanuel Macron ya ce nan da ƙarshen wannan wata da muke ciki ne za a mayar da takunkuman da aka janye wa Iran a baya. To ma sauraro, labaran duniyar na zuwa muku ne kai tsaye daga nan sashen Hausa na DW. Jamus za ta bayyana matsayarta a kan buƙatar Ƙungiyar Tarayyar Turai na ƙaƙabawa Isra'ila takunkumi kafin babban taron ƙungiyar a watan Oktoba. Da yake ganawa da manema labarai a birnin Madrid na ƙasar Spain yayin wata ziyara da yake yi, shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya ce majalisar Bundestag za ta tattauna da shugabar hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen a mako mai zuwa gabanin taron kolin EU a birnin Copenhagen na ƙasar Denmark. A ranar Laraba ce von der Leyen ta ba da shawarar ɗaukar matakan ladabtarwa ga Isra'ila da nufin matsin lamba ga gwamnatin Firaminista Benjamin Netanyahu na kawo ƙarshen yaƙin da suke yi a Gaza tare da sanya takunkumai kan ministocin Isra'ila masu tsatsauran ra'ayi. Hukumar Tarayyar Turai dai ta ce Isra'ila na cin zarafin al'umma da kuma take dokokin jin ƙai na ƙasa da ƙasa. Firaministan Spain Pedro Sánchez ya bayyana goyon bayansa ga takunkuman da ƙungiyar EU ke neman Wa Isra'ila, yana mai cewa Spain ta daɗe da yin kiran a dakatar da yarjejeniyar haɗin gwiwa tsakanin EU da Isra'ila. Jam'iyyun manyan 'yan takara biyu da aka fafata a zaɓen shugaban ƙasa a Malawi sun ayyana samun nasara a babban zaɓen da ya gudana a farkon wannan makon. Hukumar zaɓe wacce ta kai ga ƙirga kaso 99 cikin 100 na ƙuri'un da aka kaɗa, amma har yanzu bata ayyana sakamakon a hukumance ba. Shugabar hukumar, mai shari'a Annabel Mtalimanja, ta ce dukkanin ɓangarorin da aka fafata da su a wannan zaɓen su mutunta hukumar, su jira a fidda sakamako. A hukumance, dole ne hukumar zaɓe ta bayyana sakamakon zaɓen shugaban ƙasa a rana ta bakwai da rufe kafin rana ta bakwai da rufe rumfunan zaɓe. Zaɓen shugaban ƙasar dai ya samu 'yan takara 17, amma fafatawa ta fi zafi a tsakanin shugaban ƙasar mai ci yanzu Lazarus Chakwera da kuma tsohon shugaban ƙasar Peter Mutharika, wanda Chakwera ya karɓe mulki daga hannunsa a wancan zaɓen da ya gabata a shekarar 2020. To ma sauraro, labaran duniyar kenan, yanzu kuma za mu je ga rahotannin da muka yi muku tanadi.
DW harkokin yau.
To a harkokin namu ne yau za a ji kalubalen rashin lafiya da ma'aikatan da suka yi ritaya a ƙasar Kenya ke fama da shi. Kazalika a rahotonmu na musamman za a ji yadda a birnin Damagaram na jamhuriyar Nijar wani matashi da ya mallaki digirin masters a fannin gine-gine ya koma sana'ar gudanar da kasuwancin wayar salula da kuma kwamfutoci. To waɗannan kenan, amma za mu fara yada zango a tarayyar Najeriya. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da tallafin kuɗi sama da naira miliyan 10 ga al'ummar da matsalar tsaro ta shafa a jihar domin su kama sana'o'in da za su yi dogaro da kansu tare da rage talauci a tsakanin al'umma. Kamar yadda za a ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba ya aiko mana.
Gwamnan jihar Dr. Dauda Lawal Dare ne ya kaddamar da shirin a Gusau, fadar gwamnatin jihar ta Zamfara. Kuma ya ce an zaɓo mutanen ne da aka ba tallafin bisa cancanta ba tare da nuna bambancin siyasa ba, abin da ya sa suka zaƙulo mutanen daga kowace ƙaramar hukuma, kamar yadda ya yi ƙarin bayani.
Kashi uku ne. Kashi na farko shine za mu ba da 150,000 ga mutane 2,000 tun daga ƙananan hukumomi har jiha. Wanda ko ina wards ɗinmu 147, ko ina mun ba da wa'annan fom, wanda kuma duk ya cika, da ikon Allah zai samu wannan tallafi in mun gama wannan program. Kashi na biyu, akwai mutane 1,000 wanda su kuma za mu ba su naira 500,000 don su koyi sana'a. Sai na uku, wanda su ne mutum 60 da za mu ba su naira na gugan naira miliyan 5.
Akwai mutane da dama da ke gudanar da kasuwanci a jihohin Arewa maso yammacin Najeriya, amma sakamakon matsalar tsaro da dama sun gurgunce, musamman yankunan da 'yan bindigar ke zuwa suna kwashe kayan shaguna da ake gudanar da kasuwanci kaf, abin da ke sa 'yan kasuwar tagumi. A cewar mataimaki na musamman ga gwamnan jihar kan kafafen watsa labaru, Mustapha Jafaru Kaura, har da irin su wannan tallafin ya shafa.
Ciki har da wannan matsala ta tsaro, wanda ya zanda cewa akwai 'yan kasuwa da yawa waɗanda suka gurgunta, kasuwancinsu ya taɓu kuma ya rauni a sanadiya da wannan matsala ta tsaro faɗin jihar Zamfara. Shine gwamna da ta Dauda Lawal ya umarci ainihin ita Chamber of Commerce ta Zamfara cewa idan za su fitar da mutanen da ya kamata a ba wannan tallafi, to a zaƙulo waɗannan mutane waɗanda kasuwancinsu ya yi rauni, tattalin arzikinsu ya yi ƙasa a sanadiya da wannan matsala ta tsaro.
To koyaya masu sharhi kan al'amuran yau da kullum ke kallon wannan tallafi? Kwamarar Adamu Abubakar Kwatarkwashi, shugaban wata ƙungiya ne da ke tallafa ma al'umma a jihar ta Zamfara.
To wannan abun ya ayaba ne, domin idan ka dibi halin da mutane suke ciki waɗanda ibtila'i ya faɗa ma aiza na tsaro ko kuma na wani abu wanda ya shafi wata kaddara, ambaliyar ruwa ne ko meye, to suna buƙatar tallafi, kuma suna buƙatar tallafi wanda za su dogara da kansu, ba wai a ce a ba su yau ba a ba su gobe. Kuma muna fata da cewa abun nan Allah ya sa ya isa ga waɗanda aka yi don su.
Sai dai sau da yawa a Najeriya gwamnatoci kan ba da tallafin kama sana'o'i don dogaro da kai ga al'umma, amma an sha zargin wasu da sun samu irin wannan tallafi sai su je su kashe kuɗaɗen wajen ƙara aure, kuma an sha alakanta hakan da rashin bibiya ga waɗanda suka ba da tallafin. Amma sai dai Gwamna Dauda ya yi ƙwaƙƙwaran kashedi. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Zamfara a Najeriya.
To har yanzu muna a tarayyar ta Najeriya, inda al'ummomin ƙananan hukumomi 23 da ke jihar Rivers na nuna murna game da dawowar gwamna Sim Fubara kan mulki a yanayi na kiɗe-kiɗe da bushe-bushe. Daga nan Bon, abokin aiki na Musa Tijjani Ahmed ya tuntuɓi Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a Jami'ar Usmanu Danfodiyo sashen nazarin kimiyyar siyasa, dangane da dambarwar siyasar jihar ta Rivers, musamman ma makomar siyasar, ga tattaunawarsu.
To za mu iya cewa akwai abubuwa da yawa da suka faru a wannan lokacin na dokar ta ɓaci, wanda ake ta ganin cewa shi shugaban ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki a jam'iyya mai ci a mataki na ƙasa, wato APC kenan, su yi ta yunkurin ganin cewa an karya lagon shi gwamna Fubara, ta yadda koda ya dawo ba zai zamanto cewa gwamna ne wanda zai iya yin kataɓus a wata jam'iyya ba in ba jam'iyya mai ci ba, wato jam'iyyar APC kenan.
Dakta Sha tambaya, a rauni a shugabanci da siyasar Ubangida da mulkin kama karya na daga cikin dalilan da suka haifar da wannan dambarwa. Ya kake kallon wannan al'amari?
To lallai wayannan abubuwan da ka lissafa hakika su ne suka dabaibaye a irin makomar siyasar jihar Rivers, wanda mun ga cewa a dukka saɓanin da aka ta samu da irin ƙalubale da aka samu da tashin tashina da kuma kai komo da aka yi ta yi tun lokacin da aka rantsar da gwamna Fubara, za mu iya cewa ra'ayoyi na mutanen jihar Rivers an mai da shi can ƙarshe ko kuma ba a ɗauke shi da wani muhimmanci ba. Saɓanin haka, mun ga yadda ita siyasa Ubangida ta ƙarfa a wannan jiha. Duk inda demokradiyya ta karkace ya zamanto cewa tsirarrun mutane ne ke cin gajiyar tafiyar demokradiyya, to za mu iya cewa wannan demokradiyya ta samu kafa angulu.
To shin dakta, hakan yana nufin kamar gwamnatin tarayya ta tauna tsakuwa kenan, musamman dangane da jihohin da ke ɓangaren hamayya?
Kwarai kuwa, wannan ya nuna karara cewa gwamnatin tarayya, musamman ƙarƙashin jam'iyyar APC, shirye take ta yi duk abin da take ganin ya kamata domin ta karya lagon jihohi wanda gwamnoninsu ba jam'iyyar mai ci a matakin ƙasa suke ba. Akwai raɗe-raɗin cewa jihar Rivers da ita ce aka fara, kuma ana ganin cewa za a bijiro wasu hanyoyi na kissa na kisisina domin ganin cewa an aiwatar da wasu ƙalubale a jihohin da ba a kan turba da APC suke ba.
Wasu sun fara kiraye-kirayen binciken kantoman da ya riƙe jihar a tsawon watanni.
To wannan kiraye-kiraye ne masu alfanu, duba da cewa shi wannan kantoma wanda ya riƙe mulki shugaba ne wanda yake bai da goyon baya kuma tsalewar jama'a. Duba da cewa ya yi mulki bai da majalisa, ya yi mulki bai da wani masu sa ido, kuma bai ba da wani bahasi ga mutanen jihar Rivers ba, duba da cewa ba su suka zaɓe shi ba, wato it's not accountable to mutanen jihar Rivers kenan. Musamman duba da cewa kamar yadda na ce an amfani da su wurin amfani da kuɗaɗe domin ganin cewa an biya wasu bukatoci.
Ibrahim Baba Shatambaya kenan, wato Dr. Ibrahim Baba Shatambaya, malami a sashen nazarin kimiyyar siyasa da ke Jami'ar Usmanu Danfodiyo a jihar Sokoto, a tattaunawarsa da abokin aiki na Musa Tijjani Ahmad. To a ranar Lahadi mai zuwa ce 'yan ƙasar Gini Conakry ke kada ƙuri'ar raba gardama kan kundin tsarin mulkin ƙasar da ka iya share fagen ci gaba da mulkin Janar Mamadi Doumbouya, shugaban gwamnatin mulkin sojin ƙasar. Sai da manyan jam'iyyun siyasar ƙasar guda uku ba sa cikin yaƙin neman zaɓe saboda dakatarwar da gwamnati ta yi musu na tsawon kwanaki 90, waɗanda tuni suka yi kira ga magoya bayansu da su ƙauracewa zaɓen. Abdurrahman Hassan na ɗauke da ƙarin bayani.
Ƙasar Gine Conakry ta sami 'yancin kanta a shekara ta 1958. Wannan ba shi ba ne karo na farko da ƙasar ke faɗa cikin yamutsi na siyasa. Bayan shafe kusan shekaru 40 ƙasar tana ƙarƙashin mulkin shugaba na farko Ahmed Sekou Toure, Gine Conakry ta fuskanci juyin mulki har sau biyu a shekara ta 1984 da kuma 2008, wanda ya kawo kan karagar mulki Kanar Lansana Conte sannan Kyautan Musa Dadis Kamara.
Sai da zaɓen Alpha Conde ne a shekara ta 2010 ƙasar ta sake komawa bisa tafarki na demokradiyya. To fa tun daga wannan lokaci ne na juyin mulki na sojoji ƙarƙashin jagorancin kwamitin ƙasa CNRD ya alƙawarin sake mayar da ƙasar bisa tafarki na demokradiyya. Ana sa ran da ya zaɓen raba gardama na ranar Lahadi zai zama wani muhimmin mataki a wannan tsari. Sai dai kuma akwai fargaba na tashin hankali yayin da 'yan adawa da ɓangaren farar hula suke kallon zaɓen raba gardamar a matsayin hanya da shugaban sojojin ƙasar Janar Mamadi Doumbouya zai bi domin tsayawa takara don ci gaba da riƙe madafun iko. Da haka manyan jim'in siyasar na adawa guda uku da aka dakatar na tsawon kwanaki 90 a yaƙin neman zaɓe na raba gardama suka kira da ƙauracewa zaɓen. Shin ko jama'a za su ƙauracewa zaɓen akan kiran da jagoran 'yan adawa da ke gudun hijira Cellou Dalein ya yi, wato shugaban jam'iyyar UFDG? Cabinet Fofana wani mai yin sharhi ne akan al'amuran siyasa a ƙasar ta Gine.
Le président du parti, le Cellou Dalein Diallo, donc l'UFDG, a appelé au boycott, ce qui va possiblement impacter la participation politique.
Shugaban jam'iyyar adawa Cellou Dalein Diallo ya yi kiran da ƙauracewa zaɓen.
Bon, on verra est-ce que cela sera entendu, c'est encore un enjeu majeur pour les acteurs qui sont mobilisés dans les fiefs de l'UFDG.
Shin za a ji wannan kira? Ganin cewar wasu 'ya'yan jam'iyyarsa na yin kira da amince da kundin tsarin mulkin, za mu ga abin da zai kasance tsakanin wannan kira na kaɗa ƙuri'a da kuma kira na baya-bayan nan daga shugaba Cellou Dalein.
On verra entre cet appel à voter pour et le dernier appel du président Cellou Dalein Diallo, qu'est-ce qui prévalera?
A cikin daftarin ƙudurin, gwamnatin ta gabatar da manyan ƙa'idoji kamar sha'awar ƙarfafa mutunta haƙoƙin bil'adama da tabbatar da kare gaskiya da adalci da kuma tabbatar da cikakken 'yanci a ɓangaren shari'a. Amma duk da haka ana kallon cewa ga burin da sojojin suke da shi na ci gaba da yin mulki halartacce na demokradiyya domin samun yadda ƙasashen duniya da masu saka jari da kuma manyan ƙungiyoyi na duniya za su yi duk yadda za su yi na ganin zaɓen raba gardaman ya samu karɓuwa domin nuna sakamakonsa a idon duniya. Ibrahim Balaya Diallo shugaban wata ƙungiya ce ta farar hula a ƙasar ta Gine.
Cette constitution va mettre fin à la transition. Donc on va revenir à l'ordre constitutionnel.
Wannan tsarin mulki zai kawo ƙarshen gwamnatin wucin gadi.
On va voir maintenant quel sera le déroulé, quel sera le prochain calendrier.
Za mu dawo kan tafarki na doka. Za mu ga kuma abin da zai biyo baya na jadawalin da za su tsara.
Revenir à l'ordre constitutionnel. On va voir maintenant quel sera le déroulé, quel sera le prochain calendrier.
Ƙasar ta Gine, wacce ke ɗaya daga cikin ƙasashen duniya mafi talauci duk da arzikin ma'adanai na bauxite da Allah ya wa ƙasar, na fuskantar mummunan lamari na cin hanci da karɓar rashawa, yayin da fiye da rabin 'yan ƙasar kishi 52 cikin 100 ke rayuwa a ƙasar ƙangin talauci a cewar alƙalaman Bankin Duniya a shekara ta 2024.
To an gaida Abdulrahman Hassan da wannan rahoton. Kuma masu sauraro, kadai ku sha'awa, rahotannin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Binta Ali Zurmi. Kafin shirin ya ci gaba, ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
A daidai lokacin da wasu ƙasashen duniya ke bugun ƙirji tare da alfahari da ci gaban da suka samu a tafuskacin dimokuraɗiyya, har yanzu wasu ƙasashen na tatata. A nahiyar Afirka, ƙasashe da dama na fama da rikicin siyasa. Ga misali Najeriya. Akwai kuma masu takama da mulkin mutuka raba, ga misali Kamaru. Akwai ƙasashen da suka yi juyin mulki kuma sojoji ke ci gaba da mulkar ƙasar, ga misali Burkina Faso. Ko shin sai yaushe za a samu ci gaban dimokuraɗiyya a ƙasashen nahiyar Afirka? Wannan tambayar da ma wasu za mu amsa muku a shirinmu na ra'ayin malamai da zai zo muku a ƙarshen mako.
Da fatan za a kasance da shirye-shiryenmu na ƙarshen mako domin jin ra'ayoyin malamai a game da wannan batu. A Kamaru, kiran da 'yan shugaban ƙasar ta yi da kar a kaɗa wa mahaifinta Paul Biya kuri'a a zaɓen ranar 12 ga watan Oktoba mai zuwa ya haifar da kace na ce a daidai lokacin da wasu 'yan ƙasar ke nuna cewar wannan mataki zai iya yin tasiri a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Wasu 'yan Kamarun na ɗaukar Brenda Biya a matsayin wacce take buƙatar ɗauki sakamakon halin da take ciki. Wakilinmu na Duwala Zakar Sadu na ɗauke da ƙarin bayani.
Fitowar Anastasie Brenda Biya Eyenga na kira ga a kaɗawa mahaifinta Paul Biya kuri'a na zaɓen 12 ga watan Oktoba da ke tafe na zuwa ne daidai lokacin da ya rage mako guda a fara yaƙi neman zaɓen shugabancin ƙasar da ake sa ran farawa ranar 27 ga wannan wata da muke ciki.
Je ne voterai pas Paul Biya.
Ba zan zaɓi Paul Biya ba idan wannan fitowa da na yi zai yi tasiri ga masu kada kuri'a, babu ruwana. Mutum da ya kasance mahaifina ya sanya 'yan Kamaru cikin mummunan hali tsawon shekara da shekaru, kuma haka zalika danginsa ke wahala.
Kar ku zaɓi Paul Biya ko saboda mummunan hali da ya jefa mutane.
Ne votez pas Paul Biya, pas par rapport à moi, mais parce que il a fait souffrir assez de gens.
Game da kira da Brenda Biya ta yi, dan siyasa kana shugaban jam'iyyar UNDC a Kamaru ya ce fatar galibin 'yan Kamaru kenan kar Paul Biya sake lashe wannan zaɓen.
To wannan yarshin ta fito ta daɗa wannan magana yana nuna munu gaskiyan dewa daga cikin 'yan jam'iyyar Kamarun da suke ce ko ya lashe ba zaɓe ba shi ba ne zai yi mulki. Ta fito ta ce ka zaɓe shi, abin da dewa suke faɗa kenan, kada ya lashe zaɓe.
Ga Dr. Yaya Ahmed, mataimakin jam'iyyar Action, ya ce kura ce ta kai bango.
Yau mun san idan mutum bai samu ya yi ma ɗan shi na cikin gidan shi tarbiyya ba, to kenan a gaskiya ba shugabanci ba ne zai ba. Saboda haka wannan abu a gaskiya abin kunya ne ga mu, wato 'yan ƙasar Kamaru.
Galibin 'yan Kamaru na kallon Brenda Biya a matsayin mara cikakken hankali sakamakon ta'ammali da take yi da miyagun ƙwayoyi. Kawo yanzu tana zaune a birnin Geneva da ke ƙasar Swiss tsawon shekara da shekaru a wani otel na masu alfarma. Sai dai barista Muhammad Hamza, lauya kuma ɗan siyasa, baya ɗaukar Brenda Biya a matsayin mara hankali. Ya ce shakka babu fitowarta zai yi tasiri a wannan zaɓe.
E, ita fitowar Brenda da ta yi wannan magana, wato za a ɗauke shi da mahimmanci. Matsayin ɗan siyasa, wannan abu nata je kawo tasiri dewa, babban tasiri a cikin wannan zaɓe da za a yi.
A shekarar 2024 ne wata ƙungiya ta ƙasar Kamaru da ke adawa da neman jinsi ta shigar da ƙarar 'yar shugaban ƙasa gaban wata kotu a Yawunde bisa zarginta da tallata luwaɗi da maɗigo a tsakanin al'umma. Zakari Sadu, DW sashen Hausa daga Duwala, Kamaru.
To daga Duwala a Kamaru yanzu kuma za mu karkata akalin shirin ya zuwa ƙasar Kenya, inda wani rahoto ya bayyana cewa ma'aikata da ke fama da rashin lafiya bayan ritaya na shan wahala. Alhali a shekarun baya gwamnati ta yi alkawarin ba da kariya ga ma'aikatan bayan ritaya a ƙarƙashin shirinta na fansho da kuma inshorar lafiya. Ga rahoton da Aliyu Abdullahi Imam ya haɗa mana.
Rahoton da akanta janar Nancy Gathungu ta fitar a shekarar 2024 ya nuna an samu ayyukan almundahana sama da 260,000 a tsarin fansho kawai. Daga shekarar 2013 zuwa 2020 an yi asarar sama da biliyan 67 na kuɗin shillings ɗin Kenya, wanda ya kai kusan dala miliyan 515. Sai dai a gefe guda mutanen da suka shafe rayuwarsu suna yi wa ƙasa hidima ba sa samun kuɗin fansho, yayin da tsaffi da dama suka riga mu gidan gaskiya ba tare da an biya su haƙƙinsu ba. Amma John Wachira, sakataren ƙungiyar tsaffin jami'an gwamnati, ya bayyana a fili.
Promised that when we retire,
Ya ce, idan ka shiga tsarin fansho, ana maka alkawarin cewa bayan ritaya za ka riƙa karɓar haƙƙinka akai-akai, har ma idan albashi ya ƙaru, fanshonka zai ƙaru, amma a zahirin gaskiya wannan baya faruwa.
Also our pension will also be reviewed.
Maimakon more rayuwa bayan hidimtawa ƙasa, tsoffin ma'aikata na samun kansu cikin tsaka mai wuya a sanadiyar cin hanci da wani tsari da ba a iya gane gaskiyarsa ba. Kuma duk da haka tilas ne kowa ya biya kuɗinsa babu fashi a cikin tsarin na biyan kuɗin fansho da na inshorar lafiya, domin wajibi ne ga kowa. Yawancin mutane yanzu suna tilasta kansu su riƙa biyan inshora ta masu zaman kansu domin tabbatar da samun kulawar lafiya, duk da cewa wannan nauyi ne na daban da ba kowa zai iya ɗauka ba. Wachira ya ce hakan ya saba wa alkawarin gwamnatin.
So that if
Ya ce bayan ka bar aiki, ya kamata rayuwa ta ci gaba da gara maka tamkar a lokacin da kake ma'aikaci. Bai kamata a ce ka shiga halin wahala ko kuncin rayuwa ba, sabida hauhawar farashin kaya.
Drop down because of inflation.
Rahoton Akanta Janar ya nuna cewa manyan jami'an gwamnati sun haɗa baki da ma'aikatar kuɗi wajen satar kuɗaɗen fansho ta hanyar ƙirƙirar sunayen bogi, maimaita biyan kuɗaɗe da gangan, da kuma fitar da fansho ga waɗanda ba su ritaya ba tukuna. Ba batun fansho ne kaɗai ke cikin rikici ba, tsarin inshorar lafiya na gwamnati ma ya faɗa cikin hargitsi. Ministan lafiya Aden Duale ya amince cewa asibitoci 35 sun wawushe sama da dala miliyan 800 daga asusun inshorar lafiya. Wannan matsala ta shafi mutane da dama, ciki har da Geoffrey Mwaniki, wanda aka kwantar da shi a asibitin Moi a Eldoret.
It really killed me because
Ya ce abin da ke ci min tuwo a ƙwarya, dole na na aro kuɗi domin a sallame ni daga asibiti. Da ina da zaɓi da ban shiga wannan inshorar ba, amma wajibi ne Ba za ka iya guje mata ba, dole sai ka biya.
Mandatory. Everybody should pay for SHA.
Daga Yulin shekarar 2025, tsarin fansho zai koma na zamani ta intanet. Ministan kuɗi John Mbadi ya ce hakan zai rage jinkiri da kuma hana almundahana.
To an gaida Aliyu Abdullahi Imam da wannan rahoton, yanzu kuma sai rahotonmu na musamman.
Himma dai matasa.
A birnin Damagaram da ke jamhuriyar Nijar, matashi Abubakar Ali Sallau da ya mallaki digiri har na biyu na masters a fannin gine-gine ya yi faɗi tashi wajen samun jari don gudanar da kasuwancin wayoyin salula da kuma kwamfutoci. Tun dai matashin ya haƙura da neman aikin gwamnati, inda yake fita ƙasashen waje don sayo haja. Wakilinmu Larwana Malam Hami ya aiko mana da wannan rahoton daga Zindar.
Matashin dai ya fara da rungumar kasuwancin tufafi ne ta hanyar yanar gizo bayan da ya lura da cewar da dama daga cikin takwarorinsa matasa da suka kammala karatu ya tardo su ba tare da sun samu aikin yi ba. Ya tilasta matashin canza dubara domin tunkara abin da ke jiran rayuwarsa mai alaka da kalubalen da bai san yadda zai shayo kansu ba. Don haka a cewarsa, amfani da yanar gizo a harkokin kasuwanci na iya taka muhimmiyar rawa.
Tun ina karatu ma daman dai ina ta taɓa ayyuka dai haka a nan cikin anguwanmu, ina ɗorawa ne a saman staci tun kamun da ƙare ba. Na ga nan wurin ana ɗan samu, mutum ba sai ya jira ba dai aikin ya zo ba, sa'an nan kana samu kana biyan buƙatocinka dai na yau da kullum haka.
A ƙoƙarin neman mafita ta yadda zai samu riba bayan ya fitar da uwa a kasuwancin tufafin, matashin ya gwammace ya ƙetara makwabciyar ƙasa tarayyar Najeriya don yin oda.
Mafi yawanci daga Kano ne dai kawai nake kawo su dai. Gaskiya alhamdulillah ana samu, tunda yanzu dai da shi dai nake dai al'amura na yau da kullum nake kamawa a gida haka.
Kamar kowane aiki da ke tattare da ƙalubale ko matsaloli, haka shi ma kasuwancin tufafin ta hanyar yanar gizo nasa kalubalen sun fi bakin budu yawa.
Mutum ya ɗauka bashi sai ya ɗauki lokaci kamin ya maido, kuma ka sayo kaya duwana su kama kaya, riba kaɗan ce, kuma duwana su kama su ɗora abun da ya fi wannan kaya. Wannan ya zaɓi kalar sai an kawo mishi kuma ya ce ya sauya kalai.
Duk da yana fama da ƙalubale a tafiyar kasuwancin da ya runguma da ba shi ya karanta ba, ko kawo yanzu ina aka kwana game da batun tallafi?
Babu dai hukuma haka ko wani ta ƙungiya haka, kuɗi dai haka wanda dai za a fara da su sosai. Na nema wajen mutane da yawa ba a dai samu ba gaskiya. Kawai dai yan uwa ne dai haka dai suka kama dai cikin tafiyar.
Duba da irin kalubalen da matashin ya ci karo da su kafin tafiya ta meke. A cewar Hamadu Sumana da ke zaman babban amini ko aboki ga matashin, ya bayyana irin ɗaukin da yake kawo ma matashin don kauce ma durƙushewar tafiyar.
Tunda an ce aboki na gari shine mai ba da shawara ta gari. In ya taho da shawara cewa yana so ya tura kaya, in aka ga kaman da wuya a yarda da mutum, a ce mai to ya yi hankali ko ya yi taka tsantsan da yanayin abubuwa.
Matashin ya yi kira ga takwarorinsa matasa masu jiran aikin yi daga gwamnati bayan kammala karatu da a yanzu a nashi gani aikin gwamnati a kai kasuwa.
Su cire wannan tunani, mutane da yawa an kare karatu dai kowa yana nan yana jira. Gaskiya a yanzu dai ba kamar kasuwa ta yi aiki gaskiya.
To ko yanzu me kake yi na ganin kasuwancin bai kai ga durƙushewa ba da ma burin da kasa a gabanka?
Ina so kowace jiha ina da wakili, duka ina da wakilai a can wajen, tunda a yanzu ma akwai wani wanda muke magana da shi na Tawa.
Larwana Malam Hami, sashen Hausa na DW daga birnin Damagaram a jamhuriyar Nijar.
To madalla, baki ɗaya ma sauraro, iyakacin abin da ya sawaka kenan. A madadin Abdurrahman Hassan, Binta Ali Zurmi ke muku fatan alkhairi daga nan Bonn.
DW. Info Matin.
Nous sommes le vendredi 19 septembre 2025. Bonjour et bienvenue dans Info Matin que je vous présente en compagnie de Constance Fischer. Bonjour Constance.
Bonjour Saleh Mona Milongo, bonjour à toutes et à tous. Il est 7h en temps universel et 9h à Bonn en Allemagne. Au sommaire de ce journal, les défis qui se posent à l'Alliance des États du Sahel pour venir à bout du terrorisme après la nouvelle attaque qui a endeuillé la région de Tillabéri au Niger.
Au sommaire également, le référendum constitutionnel du 21 septembre.